Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana sane da zanga-zangar lumana da waɗansu tsofaffin jami'anta ke shirin gudanarwa a ranar Litinin, 21 ga watan Yulin 2025, domin nuna rashin jin daɗin su kan batun fansho, musamman buƙatar ficewa daga tsarin Contributory Pension Scheme. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ACP Olumuyiwa Adejobi, ya fitar, rundunar ta bayyana cewa tana goyon bayan sahihin ƙorafin tsofaffin jami'anta, kuma ta fara ɗaukar matakan gaggawa domin sauƙaƙa musu wahalhalun da suka ce suna fuskanta. Sanarwar ta ƙara da cewa zanga-zangar da ake shirin gudanarwa ta samo asali ne daga matsalar da ta daɗe tana ciwa waɗansu daga cikin tsaffin jami'an tuwo a ƙwarya. Sanarwar ta ce tun daga shekara ta 2014 shugabannin 'yan sanda daban-daban sun nuna damuwa kan lamarin, amma dokoki da tsarin gudanar da gwamnatin sun hana a cimma mafita cikin sauƙi. Rundunar ta bayyana cewa matakin ficewa daga tsarin na Contributory Pension Scheme yana buƙatar sauye-sauyen dokoki da haɗin gwiwar hukumomi da dama, kuma ba hurumin rundunar kai tsaye ba ne ita kaɗai. Sai dai ta ce akwai shirin amfani da kuɗaɗen da take samu domin tallafa wa tsofaffin jami'an, tare da neman goyon bayan kamfanoni masu zaman kansu domin samar da hanyoyin ƙara tallafin fansho. Bugu da ƙari, rundunar ta jaddada cewa tana goyon bayan kowane yunƙuri na lumana daga tsofaffin jami'an, kuma za ta bayar da cikakken tsaro yayin gudanar da zanga-zangar, musamman ma a babban birnin tarayya Abuja da sauran jihohin da aka ba da sanarwar za a gudanar da zanga-zangar. Rundunar ta kuma gargaɗi jami'an da ke bakin aiki da kada su bari su faɗa tarkon waɗansu masu neman dagula lamarin, tare da tunatar da su muhimmancin girmama tsofaffin jami'an da suka hidimta wa ƙasa. Sanarwar ACP Olumuyiwa ta ƙare da cewa gwamnatin tarayya ta samu bayanai kan ƙorafin tsofaffin jami'an, kuma ana jiran martanin da ya dace. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.